Ɗauki wani icen daban aka jona da icen manzon Allah, sai shi ma icen ya ɗau haske da hasken Muhammadu Rasulullah. Wani sahabi ya ce, muna zuwa ni sallah tare da manzon Allah, dare ya yi mu kasa komawa gida, muna juyawa daga wajen annabi sai ‘yan yatsunmu su kama haske saboda mun gaisa da sayyidina Rasulullah. Ashe manzon Allah haske ne. Sayyidatina Ummu Ma'abadin ta ce hasken manzon Allah anwarun mutajarradin, shi mujarradin haske ne da shi. In aka ce anwarul mutajarrid shine kamar kaya, annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya sa tufafi, ta cikin tufafin annabi ana ganin feshin hasken jikin manzon Allah. Idza takallama ri akan nuri, in yayi magana kaga haske ya khruju min sanayahu, yana fita daga tsakankanin haƙoransa Muhammadu Rasulullah. Wannan haske kenan hissan. Haske na ma'ana, wane ne ya buɗe maka kasan akwai wani abu da ake cewa Allahu? Wane ne? Wane ne? Wane ne wanda ya gaya ma akwai Allah? Wane ne wanda ya kama addinin Allah? Wane ne wanda ya kama littafin Allah? Idan annabi bai zama haske ba, menene haske? Abinda zai fassara cewa qad ja'akum min Allah nurun manzon Allah ne, koma cikin suratul bayyina. Allah subhanahu wataala yake cewa lam yakuni allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Wane ne? Rasulu. Daga ina? Min Allah. Na'am, qad ja'akum min Allah. Waye yazo min Allah? Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Ashe qad ja'akum min Allah nurun manzon Allah ne, wa kitabun kuma da abin da yazo da shi, shi yake bayanin littafin Muhammad Rasulullah. Allah subhanahu wataala yace inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan muniran. Inna arsalnaka, lallai mu muka aiko ka ya Rasulullah, shahidan. Iya wannan shahidan din ita ma babban wani mashahadi ne mai faɗi cikin sayyidina Rasulullah. Shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah. Ashe wane da'iyan ila Allah? Manzon Allah ne, kuma bi iznihi, ai bi iznillahi. Wa sirajan, ya Rasulullah, bi kaunika sirajan, kana fitila, muniran ne haske. Koma cikin suratul Nur, sura ce guda ta haske. Wane ne hasken? Ka koma ka ji me Allah yake faɗa: Allahu nuru samawati wal ardi. Allah haske ne. Alkitabu Qur'ani kenan haske ne. Addini haske ne. Annabi Muhammadu haske ne. To a waɗannan hasaken, menene gundarin hasken da yake bayyana wannan hasaken? Sai ka koma sai ka ji ma'anar Allah cikin wannan aya. Yace Allahu nuru samawati wal ardi. Mathalu nurihi ɗin nan aka ce annabi Muhammadu ne. Ko ba haka sayyidina Ja'far Sadiq ya faɗa ba? Ba haka jikan manzon Allah ya faɗa ba? Yace masalu nurihi kamiskatun fiha misbahu, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wa la gharbiyya yakadu zaytuha yudi'u walau lam tamsashu nara. Nurun, ga karatun nan gurin malafis, nurun ala nur, ba nurin fi nurun ba, ba nurun ma'a nurin ba, nurun ala nurin. Can kuma ya ce ya kadu zaitu ha yudhi'u walau lam tamsasu nara. Annabi mustaqillun bi nafsihi. Ko ba komai za a samu annabi, ko babu wata majingina annabi zai tsaya. Law lam takun ayatun mubayyinatun lakana manziruhu tumbika an kabari. Ko ba sama kana kallon annabi za ka san akwai Allah, ko ba ƙasa kana kallon annabi za ka san akwai Allah, ko babu wani abu da zai nuna ma Allah, annabi kaɗai ya isa ka gane cewa akwai Allah. Wannan shi ake kira da nur, wanda akan wannan ake ta kai kawo, annabi ba haske bane ko kuma annabi ba haske ne daga Allah ba. Wannan jahilci ne ƙarara, jahilci ne ƙarara. Idan aka ce hasken Allah, me ake nufi? Yanzu rana hasken waye? ‘Yan manumfashi, Rana hasken waye? Na waye? Ba na Allah ba ne? Ba hasken Allah ba ne? Amma ya sunan shi? Hasken rana. Idan ka kalli rana sai a ce ka ga hasken Allah, ko ba za a faɗa ba? Eh, amma hasken zatin Allah ka gani? Ba shi ba ne hasken rana ka gani. Hasken wata hasken waye? Hasken Allah ne. Amma sai idan ka kalli wata a ce ka ga hasken Allah? A'a, ka ga hasken wata, hasken zatin Allah. Allah shi ya bar wa kansa sanin menene wannan hasken. Fitar manzon Allah daga Allah baya sa ya zama Allah, saboda buruzi ne ba khuruji ba. Malaman luga kuna ina? Akwai bambanci, hunaka farq bainal khuruj wal buruz. Idan aka ce abu yayi buruzi, to inda ya fita ba zai koma inda ya fito ba. In aka ce kharaja, to yumkinu dukula, ya fita to zai iya dawowa ya shigo. Amma in aka ce baraza, shi yasa a yaƙi ake cewa an yi mubaraza, saboda ba lallai a dawo ba. Mubaraza dole sai an kashe wani, shine mubaraza. To Allah, Maulana Shehul Islam sai ya ce Allah yayi damƙa daga haskensa. Wani hasken? Hasken Allah wanda Allah ya bar wa kansa sanin wanne ne. Allah shi ya san wanne ne wannan hasken. In ka ce Allah ya raba annabi, ya raba haske gida huɗu, wannan wani abu ne kamar wani zance mara ma'ana. Sai a ce sunnar Allah ce raba abubuwa gida huɗu. Annabi Ibrahim lokacin da ya tambayi Allah kaifa tuhil mauta, ne ya ce mai? Baka yi imani ne? Ce a bala walakin liyatma'inna qalbi. Allah, ina so zuciyata ta nutsu. Sai ya ce wa ku arba'atun min at-tayr. Ashe sunnar Allah ce ɗauko hurhudu. Sannan ga gabas ɗinka, ga yamma, ga kudu, ga arewa, nawa ce? Guda huɗu. Sannan a sama kana da wasu abubuwa guda huɗu: Jibrilu, Mika'il, Asarafilu, Azra'ilu, huɗu. Waye cika makon su? Muhammadu Rasulullah. Idan ka sauko tsakiya kana da wasu abubuwa su ma guda huɗu: Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, ulul azmi. Waye gatan su? Muhammadu Rasulullah. Biyar. Idan ka sauko ƙasa akwai Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Imamu Ali. Waye gatan su? Muhammadu Rasulullah. Idan ka shigo cikin gida akwai abu guda huɗu: ga Sayyida Fatima, ga Sayyidi Ali, ga Sayyidi Ahsan, ga Sayyidi Husaini, ga Muhammadu Rasulullah, ahlul kisa'i. Nawa? Biyar. Waɗannan abubuwa guda hudun in ka kalli harafin sunan Allah huɗu ne, amma kuma biyar ne. Allahu lamun ɗin guda biyu ce, da mai ɗauri da mai wasali, aka shigar da ɗaya cikin ɗaya sai ta koma huɗu, amma guda biyar ce. Muhammadu mimun ɗin ita ma guda biyu ce, amma a rubuce guda huɗu ce. Na Fa'ima sirrin ta sai ya fito ya bayyana da biyar. Faɗi matu da ta tashi haihuwa sai ta bi 'ya'ya nawa? 'Ya'ya huɗu, amma 'ya'yanta biyar. Sayyidina Muhsin faka shine sirrin koyuwar wannan lamun ɗin ta Allahu da mimun ɗin ta Muhammadu. To ashe idan ka kalli wannan za ka gane haƙiƙanin me ake nufi, menene abin da ake nufi. Don haka ba lokacin da za a yi ta magana. Akwai sufa da najin an ce malamin da zai magana akan sufar zatin manzon Allah. Khalqiyya, khalqiyya ba khulqiyya ba. Lallai za a ji magana, za a ji magana. To a nan za a gane gundarin ma'anar me ake nufi da qad ja'akum min Allahi nurun. Sayyidina Rasulullah, abin da ake so a kore, abin da zan rufe da shi, abin da ake so a kore awwaliyar manzon Allah. Wai ba za a ce annabi ne farko ba. Wannan shine damuwar. Wani gani yake an ce annabi ne farko kamar wai wani girma aka ba manzon Allah. To ai shi annabi duk abin da kara ita farkon ma in ka ce annabi ne farko, farkon ka girmama, ba manzon Allah ne ya girmama da ita ba, ba shi ya girmama da ita ba. Sannan ko ka yadda ko ka yadda, Qur'ani ya gaya mana annabi ne farko. Kai awwalin ka ta hadisi ce, mu awwalin mu ta Qur'ani ce. Hadisi ne ce ma awwalu ma khalaqa Allahu al-qalama, awwalu ma khalaqa Allahu al-arsha, awwalu ma khalaqa Allahu al-kursiyya, awwalu ma khalaqa Allahu al-ma'a, awwalu ma khalaqa Allahu al-aqla, awwalu ma khalaqa Allahu al-hawa, awwalu ma khalaqa Allahu kullu koma menene. Ni kuma Qur'ani ne ya ce qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalu. Annabi Qur'ani ne ce ni ne farko. In wannan ayar ba ta yi ma ba kuma koma ya ce yawma nadwi sama'a ka ɗayyi sijilli lil kutubi, zan nade sama da ƙasa. In na nade sama da ƙasa me zai faru? Kama bada'ana awwalu khalqin nu'idu, yadda na fara halitta haka zan dawo da ita.
Sai mu tambayi hadisin ka, waye farkon tashi ranar gobe?
Annabi Muhammadu.
Wa za a fara tasa? Allah ya ce kuma yanda ya fara haka zai dawo, kuma wa ya fara tasa? Annabi. To tun da ku annabi ya fara tasa, wa yake mamakin annabi ne farkon halitta? Don haka mu muna son manzon Allah. Mu muna layin yan annabi ya iya, ba ma layin annabi bai iya ba. Muna layin yan annabi ya fi nan, ko ba haka bane? Ai ka huta, ko me aka gaya ma ya fi nan kawai. Annabi ya san Allah, ka ce ya fi nan. In akwai gaban sanin Allah ya yi. Annabi ya san gaibu, ka ce wace kuma gaibu ya fi nan. Annabi ya je ya ga Allah, ka ce ya wuce nan, ko bai wuce ba? Da na fatadalla duna kaifin fa innahu taqasara an hazaini kal jabal. Kai, shikenan. Fasirrun, fasirrun, malamin zuciyarsa ce take tafar masa. Fasirrun ya ce wani sirri ne. Fasirrun sai ya sa shi na kira, ya ce wani sirri ne sara ya tafi lissirri, lissirri, wajen sirri. To da me ya je? Kakkai tunanin tafiyar annabi gurin Allah wani abu ya je kwasowa, a'a, bi sirri, shi ma da sirri ya tafi. Ana fahimta kuwa? Ana tafiya kuwa? Kai ne dan maula, kai ne kake da buƙata, kai ne maula ne. Shi fa sirrun, wani sirri ne, sarali sirri, ya tafi wajen sirri. Da me ya tafi? Bi sirri, shi ma da sirri ya tafi, wahaduhu, kuma shi kadai. Ya ce fa ma samma illal haqq, ba abin da ya rage sai hayyul qayyum, shine haqqu din, ha'un din hayyu, qafun din qayyum. Yace wa sirru lahutu. Shikenan, Allah ya bar mu da annabi.
Amin.
Allah ya bar mu da annabi.
Amin.
Ga magani a gonar yaro, mai jin amai ka zo ga goro, annabinmu ne tauraro, zan faɗe shi ba wani ƙwauro, shi ne ya sa na ɗau jan biro, yau wata sabuwa zan tsaro, dokan kiɗa mu je ba tsoro, in sun gaji mu sa musu maro, mai shan ruwa kira ni da horo, ni jini nake sha. Shugabanmu shi ne hero, dole waninsa ya zama zero, ƙaunarsa na riga na auro, ba mai raba muna ce Allah da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam Abba Alaji, Alaji, Alaji Abba.